Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin. Kamar yadda kuka sani, ina cin karanta muku littafin da na yi na wannan ce kaddarar wanda Aisha Iba Gudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin. Wannan ce kaddarar mu babi na 19. Da misalin ƙarfe 3 na yamma injiniya ya shigo ɓangaren Abba, ya same shi da baki mutum biyu. Sun gaisa cikin girmama juna, bakin biyu suna miƙe tare da yin sallama. Bayan tafiyarsa suka sake sabuwar gaisuwa, sannan suka fara zanta akan abin da ya kunno kai cikin iyalinsu wanda ba sa fatan ya zame musu damuwa. Dogon lokaci suka ɗauka suna shawara akan lalle ba za su ba da ɗiyarsu ga Muhammad Sa'id ba bisa wani dalili nasu, duk da sun san mahaifin Muhammad Sa'id ɗin tsohon ɗan canji ne a jihar Lagos. Kasancewar shi Abba mai yawan mutane ne, ya san jama'a sosai. Abba ya ce a bar komai a hannunsa, zai san yadda zai bullo wa lamarin. Nan nauyin ajiyar zuciya injiniya ya soke yana duban Abba, sannan suka rufe wannan babin suka shiga hirarsu ta rayuwar duniya. Tunda saƙon mahaifinta ya iso kunnuwanta, ta kasa samun natsuwar zuciya. Take zazzafin zazzafi ya rufe ta. Ta lallaba jikinta tare da kankamewa guri ɗaya, tana jin kamshin turaren jikinta da yadda zuciyarta ke dokawa. Ta san muddin ta bijirewa umarnin mahaifinta akan aurenta da yaya Rehan, tamkar tiket na ta rabawa wasu daga cikin mutanen gidan, wanda hakan zai sa har su samu damar yin shishige a cikin rayuwarta, har ma da ta mahaifiyarta wacce bata ji bata gani ba. Ita yanzu ba auren yaya Raihan take ki ba, illa jarababbiyar uwarsa mai mungun hali da biye wa inna. Auren Raihan tamkar ta tsoma rayuwarta cikin bala'i da ibtila'i da mahaifiyarta ta tsinci kanta ciki tsawon shekaru, wanda har yanzu tana kunsar bakin ciki. Ji ta yi kamar ta kurma ihu don tashin hankali. A ɓangaren yaya Raihan ko, tun lokacin da ya ji an bashi ita ya soma murna. Gagara yayi, bai gama abin da yake ba ya zo ya same ta, ya ga yadda emotion ɗinta zai yi. Ko da ya shigo ɓangaren sai ya tambayi mama, ita ta ce masa tana ɗaki ba ta jin daɗi amma ta sha magani. Take yar fara'ar da ya shigo da ita ya ɗauke, yanayin farin cikin sa ya rasa. Da sallamar sai ya tura ƙofar ɗakin sai ya shigo, gabansa ne ya ɗan faɗi saboda yanayin da ya ganta, amma ya dake ya ƙaraso inda take kwance tare da yaye bargon da ta lulluɓe jikinta da shi. Ya tsaya yana ƙare mata kallo, musamman yadda jikinta ke ruwa. Kusan minti 2 ya ɗauka cikin wannan yanayi yana kallon ta kafin daga baya ya kira sunanta cike da faɗuwar gaba. "Subai'a." Bata amsa ba, ta lumshe fararen idanunta, hawaye yana ƙoƙarin zubo mata. Shiru yayi na 'yan mintuna yana sake kare mata kallo. "Well, I don't care all what you feel about our marriage, as far as is I still love you." Ya ja numfashi da ƙyar soke, sannan ya soma magana, muryarsa a sanye tamkar wanda zai yi kuka. "Subai'a, na san ba kya so na, amma zan yi iyakar ƙoƙarin na ga na koyar da ke yadda zaki so ni, ki kaunace ni a rayuwarki. Subai'a, you are so different daga cikin sauran matan duniya. Ban taɓa sanya wa zuciyata soyayyar kowace ɗiya mace ba sai ki. Da son ki na rayu na girma." Ta sa hannu ta fusgo bargon da ke riƙe a hannunsa ta rufe jikinta, tana jin tsaki a cikin ranta. Wannan kuma matsalar ka ce, damuwar ka ce ba tawa ba. Ya samu guri kusa da fuskar ta ya zauna tare da buɗe daidai fuskar ta ya tsira mata ido. "My happiness, my princess. Kada ki samu damuwa, zaki so Raihan. Wayarta dai su Abba su kai min ki gidana. Na san yadda zan ladabtar da zuciyarki ta so ni." Yi maganar tare da miƙar da ita zaune. Tare da miƙar da ita zaune saboda ya lura yamma ce, zazzaɓi zai iya sake rafke ta. Ta yatsa na fuska tana runtse idanunta, ya jingina bayanta da fulo. Shiru ta yi tare da kulawa tare da lulawa duniyar tunani. Ya riko tafukan hannunta, sai lokacin ta dan dawo daga tunani ta buɗe idanunta, suka haɗa ido a lokaci guda wanda suna iya jiyo numfashinsu. Tuni hankalin Ummi ta ya sake tashi, murmushi yayi yana busa mata iskar bakinsa dan ya san kan yan kayansa yau sai yayi da gaske da duk rigimar da za ta yi masa. Sannan a hankali ya dinga kwantar da kai tare da faɗa mata kalamai masu sanyi har ta ɗan saki ranta. Ya dinga janta da hira cikin sanyayyar muryarsa, yana mata hira yana jin tamkar ya shige jikinta don ji yake kamar ya same ta. A hankali ya ja ta zuwa falon ƙasa, ya zaunar da ita bisa kujera yana kwantar mata da hankali. Tun tana share sa har ta soma biye masa. Suka shiga hira har sanda Aminar ta shigo ya fita ya bar su tare da damƙa mata amanarta. Ta yi murmushi, "Kar ka damu yayi, zan kular maka da sista." Bayan sallar isha'i Muhammad Sa'id ya aiko kiranta. Tana jin haka ta yi wata irin zabura tare da firgita, wanda hakan ya sa ran mama yayi matuƙar ɓaci ganin irin yanayin kiɗimewar da yarta ta shiga lokacin ɗaya ta ɗauke kanta daga kanta. Cikin rawar murya Ummi ta take faɗin, "Ni dai mama ki ce wa Sadiq ya ce masa bana nan."